Turƙashi. Cece-kuce dai ba zai ƙare ba a cikin wannan shirin na Labarina. Eh, tabbas mun ga inda Raba Gardama ya gayyato su Presido da kuma Lukman domin su zo a tattauna yadda za a ɓullo wa shari'ar Sumayya. Bayan isowar su kenan da wuya, ana nan a zaune a falon Raba Gardama, inda ana ake wasa da dariya. An fara tattaunawa yadda za a ɓullo wa kes ɗin Sumayya. Ƙarasowar Ismail kenan da wuya cikin wajen, inda Ismail ya zo yake ɗaɗɗaga Abba murya yake cewa, "Haba Abba, ka zo ka gayyato waɗannan mutanen wai domin a ga an fitar da Sumayya. Ashe Abba kai baka kishin 'yar uwarka?" A nan dai Abba ya mai banza yana sauraron abin da yake cewa. Inda Ismail yake ta wasu maganganu wanda ba daɗi. A ƙarshe dai Ismail ke cewa, wai ita Sumayyan ƙanwar uwarka ce ko ƙanwar ubanka ce? Inda wannan maganganu ɗacin ta mai sauraron ta. A lokacin da Presido ya ga wannan mutum ya zo yana ƙoƙarin ya gaya masa magana, a nan ya taso yake cewa, "Kai, dan kutumar ubanka shiga hayyacinka." A nan dai Ismail ya ji wannan magana kai tsaye bakatatan, inda bai yi tunanin zuwan wannan maganar ba. To masu sauraron mu, kar ku shafa da jin labari. Idan wannan ne farkon zuwa ku, sai ku daure ku danna mun subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunan muhimman rahotannin wanda za mu yi a shirye-shiryenmu nan gaba. Ku da ku biyo mu domin jin shirye-shiryenmu da za mu kawo muku yau, don ganin abin da ke faruwa a cikin wannan shirin mai dogon zango, wato Labarina. A gaskiya dai a shirye-shiryen nan dai a shirye-shiryen za su zo mana a wannan satin, za mu ga cakwakiya sosai fa, inda al'amura sun sauya. Sannan kuma a shari'ar Sumayya za mu ga yaya za a ƙarke da shari'ar Sumayya. Bayan haka kuma za mu ga Amira za ta faɗi gaskiya ne ko kuma me Amira za ta yi. Kawai ku dai ku biyo mu domin jin abin da ke faruwa. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan shirin, wato Labarina. Inda za ku bayyana mana menene ra'ayinku akan abin da Amira ta aikata a kotu. Sannan kuma menene ra'ayinku idan Amira ta faɗi cewa ita fa wannan ƙaryan da ta yi sa ta aka yi. Duka dai za ku iya bayyana mana ra'ayinku gaba ɗaya akan wannan shirin don ganin wanne ɓangare ne ɗaukan hankalinku a wannan shirin mai dogon zango, wato Labari. Kawai ku dai muna ƙara tunata muku, idan wannan ne farkon zuwa ku, to ku daure ku danna mun subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin wanda za ku ji daɗin su kuma nan gaba. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu da za mu yi nan gaba domin jin abin da ke faruwa a wannan shirin, wato Labari Na. Ku je ku biyo mu. A nan ne mun ga inda Presido ya zagi Ismail. Ismail ya yi shiru, abin ya ɗaure mai kai. Inda yake tunanin to wannan wane ne ya zo yake zagi na har gida. Inda Ismail a zuciyarsa yake cewa, tab, gaskiya wannan to bai san wane ne ba. Gaskiya bai san wane ne ni ba wannan. Amma idan ya bincika wane ne ni ba zai taɓa zagi na ba. Ni bai san wane ne ba a gidan nan. To fa, a gaskiya dai akwai cakwakiya. Domin idan Presido in ba da maganar mahaifinsa wanda yake hasasowa ba, sannan kuma yawan mahaifinsa alƙawari, ba zai yi wani tashin hankali ba. Amma idan ba da haka ba, da tuntuni ya manta da juya Ismail ya juya mai haddasa ya kifar da tunaninsa. To masu saurare, idan wannan ne farkon zuwa ku, ku daure ku danna mana subscribe, sai da ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkun muhimman rahotannin. Mun gode ƙwarai da gaske, sai ku biyo mu a shirye-shiryen mu za mu kawo muku nan gaba domin cikakken abin da ke faruwa a cikin wannan shirin mai dogon zango, wato Labarina.